To a kamar yadda muka faɗa, abu na farko jajantawa ne zuwa ga al'ummar jihar Sokoto a keɓance, sannan kuma wa bil akhassi akassi zuwa ga 'yan uwan wanda wannan ibtila'i da jarrabawa ta shafa ta haɗari na jirgin sama wanda ya saki bam a wani ƙauye, ya yi sababiyan mutuwar mutane guda 10 nan take. Wanda in ka ga rahoton da BBC ta je ta ɗauko inda abin ya faru, yadda gidajen, yadda aka toye gidajen, dole za ka fahimci cewa lallai dole hasara ta faru a wannan guri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ji kan waɗanda suka mutu a wannan waje, Allah ya yi musu rahama, Allah kuma ya sa sun huta, Allah ka sa iya wahala kenan, Allah ya ɗaga darajarsu da wannan musifa duniya da lahira. Abu na biyu, muna jinjinawa wato mai girma gwamnan jihar Sokoto, wannan shine abu na biyu. Wannan matsala tana faruwa nan take da shi da mai gidansa Sanata Ali, wanda shi ma tsohon gwamna jihar Sokoto ne shekara 8 kuma sanata a yanzu. Wannan abin yana faruwa nan take suka bar abin da suke yi, suka tashi suka je don musharaka da tarayya da waɗannan mutane da wannan musifa ta afka musu, suka tsaya aka yi sallah da su. Ba kasafai irin wannan musifa take afkawa mutane ba, kaga shugabanni sun bar abin da suke yi sun zo sun yi musharaka da mutane don su nuna musu cewa abin da ya shafe su ya shafe su. Su wannan ƙoƙari da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi tare da Sanata Alu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Abu na uku, muna tunatar da gwamnan jihar Sokoto rantsuwa da Allah da i ya ce wannan abu ba za su bar shi ba sai sun bibiye shi. Mun san cewa idan matsala ta faru yanzu ba za a iya biyan diya ba, tunda yanzu diyar mutum ɗaya kawai ta kai naira miliyan 500 da wani abu. To amma ko ba komai, idan abu ya faru mutum yana shugaba, a daidai sanda al'umma ke jin zafin abu, ya tashi ya je yi musharaka da su, sannan ɗaukin da ake buƙata nan take kai musu, ya ba su agaji, ko da ba maganan diya ake yi ba. To a karan farko an yi abin da ya dace. To muna tunatar da shi alƙawarin da ya da kuma rantsuwa da Allah da ya ce sai ya bi jinin wannan kadin wannan abu. Lallai muna goyon bayansa, sannan muna masa addu'a Allah ya ba shi ikon bin kadin wannan abin, ya kuma yi abin da ya dace wajen dawo da masu haƙƙi haƙƙinsu akan wannan matsala ɗin. Abu na huɗu, kowa dama ya san matsayinmu akan abin da ya shafi matsalar yaƙi, wanda ina ganin kusan shekara ɗaya yanzu da faruwan accident na Tudun Biri. Tsakaninku da Allah, mu ba mu ce yaƙi bai da amfani ba. A'a, tun da kaga Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, yana da amfani a inda ya dace a yi shi. Amma tsakaninku da Allah, kurakuran da ake samu na jefa bama-bamai a kashe adadin mutane da yawa, da abin da ake magana na adadin 'yan ta'addan da aka ce ana yaƙa, don Allah idan za a yi lissafi, mutanen gari ne suka fi mutuwa ko 'yan ta'addan ne suka fi mutuwa? Eh? Shi kansa Janar Christopher Musa ai da ya je majalisa ya faɗa, ya ce su abin da suke iya magancewa a harkar tsaro da gindin bindiga bai wuce 30% ba, amma kaso 70% ya ce yana da alaƙa da adalcin da shugabanni suka yi a ƙasa, shi ke zaunar da ƙasa lafiya, ba yaƙi ba. Saboda haka ita gaskiya dama ya haƙuri, ci gaba da faɗar ta, kakkata damu da tarin wanda za su yaƙe ka. Billahi lazi, in dai gaskiya ce, wannan ƙa'idar bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al mimma tasifun. Yanzu kwanan nan wani bidiyo yana nan ya intishari, ya yaɗu, wanda da ana zamanin Marke ta jihar Jigawa ce, yanzu ta bayyana cewa Marken a Katsina take, wannan inda abin ya faru ba ta jihar Jigawa. Duk kun gani a social media, Fulani suna zaune a waje, rana ɗaya aka zo an haife su, iyaye da kakannin kakannin ne gurin zaman su. Wani ya zo da bundoza kawai ce su tashi, zai mayar da gurin gonarsa, ba notice ba komai.
To shine abin da muke faɗa. Irin waɗannan matsalolin su ne suka taru suka yi yawa suka haifar da waɗannan rigingimu. To sai kowa ya san matsayin mu akan yaƙi. Dama mun faɗa, mun ce mu muna ganin cewa hanyar yaƙi ba za ta warware matsalar nan ba. In ma za a yi ta, to a haɗa biyu, a buɗe ƙofar a zo a tattauna da mutanen nan. Sannan idan za a yi, a yi alƙawari na gaskiya wanda babu yaudara a ciki. To daga nan ne in ita gwamnati ta yi abin da ya kamata, in su sun ƙi yin abin da ya kamata, to sai amfani da ƙa'idar fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. Wannan mu shine mawqifin mu, kuma har gobe hajjibi mu muna ganin cewa yadda wasu suka ɗauka wai yaƙi shi zai magance matsalar nan, wallahi mu ba ma cikin wanda muke kallon cewa wai yaƙi shi kaɗai shi zai ta halilin matsalar mu ta tsaro a arewacin Najeriya. Ba ma ciki. Yanzu dan Allah, lokacin da muke ta maganan a zo a zauna, aka ƙi karɓa da sunan yaƙi, aka je aka jefa bam a Tudun Biri. Yanzu gashi nan an ji an jefa. To ba wannan ba ne mafi ban haushi. Bayan da aka yi wannan abun fa, gwamnan jiha a matsayinsa na chief security na jiha ya ji da shi aka sallaci mutanen nan. Ga mutanen nan a BBC wanda abin nan ya fara an yi fira da su, ga 'yan uwansu da suka rasa, ga komai. Sanata Alu a matsayinsa na tsohon gwamnan jihar Sokoto shekara 8 kuma sanata a yanzu, da shi da gwamnan nan suka je jana'izan nan. Amma wai sai ga sojoji suna cewa wai su ba mutanen gari suka jefa ma bom ba, wai Lakurawa suka jefa bom. To in ya tabbata Lakurawa kuka jefa ma bom, yanzu kenan da Sanata Alu da shi gwamnan a matsayinsa na chief security na jiha kenan suna goyon bayan ta'addanci, ta yadda har ma za a kashe 'yan ta'adda su je su tsaya a kan gawar 'yan ta'adda kuma su yi musu sallah. Ina so ku fahimci haɗarin abin da ke faruwa. Wannan fa kun ga ya faru a jiha, ta yadda gwamnan jiha ya je da sanatan da ke jihar yankin ko ya fito daga jihar, da shi aka je aka yi wa mutanen nan sallah. Sai ya zamanto sojoji sun yi denying, sun ce ba su yi ba. To dan Allah, ya kuma kake tsammanin a wasu gurare da zai faru wanda ba wanda zai san ma me ya faru? Kenan kaga da irin wannan hanya a jefa bom, Allah kaɗai ya san mutanen da suke mutuwa ta wannan hanyar. Saboda haka ba yadda za a yi, hankali ba zai iya ɗauka ba a ce wai an kashe 'yan ta'adda, Lakurawa aka jefa bom, sannan gwamna yana chief security na jiha kuma ya je jana'iza, tsohon gwamnan jihar shekara 8 kuma sanata a yanzu, kuma ya je jana'izar 'yan ta'adda ya tsaya a kan gawarsu. Wala wannan abu ne mustahili da ya ci karo, ba yadda za a yi hankali ya ɗauki wannan. Inda cewa suka yi an ji ana tsammanin Lakurawa ne sai aka jefa wa mutanen gari wa bom, kuskure aka yi, kamar yadda aka yi a Tudun Biri, kaga muna iya karɓarsa a matsayin me? A matsayin kuskure. Amma wallahi hankali ba zai iya ɗauka ba. In ko ya tabbata Lakurawa suka yi wa jefa ma bom, to dole yanzu gwamna a saka shi hukuncin daga cikin 'yan ta'adda, dan amma 'yan ta'adda abin da ba daidai ba kuma ta bayyana yana goyon bayan su. In ko gwamna da mutanen gari da aka taru da dama aka je aka yi musu sallah, ba 'yan ta'adda suka yi wa sallah ba, mutanen gari ne, to dole wannan abin a yadda cewa kuskure aka yi. Kiran da muke, mu ba mu da alaƙa da wani mutum da muka yi mai alƙawari za mu kare shi 100%. Tunda Allah ya ce mana, ya ce kuma annabinmu, wala takul lil kha'inina khasima, duk mutumin da ya ha'inci kada ka kare shi. Ba muna maganin cewa sun yi ha'inci ba ne, a'a, ita banna in ta bayyana sunan ta banna, kowa ya yi ta. Wannan yasa Allah ya ce ha antum haula'i, ga kunan, jadaltum anhum fil hayatid dunya. In abu ya faru za ku tsaya kai da fata ku ce sai kun kare wani a rayuwar duniya. Allah sai ya ce fa man yujadilullah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Dan Allah, in ka kana wani akan banna a duniya, ai gidan ba ɗaya ba ne, biyu ne. Za a bar duniya, za a je gaban Allah, za a yi Za a tsaya. Dan Allah ka isa ka tsaya gaban Allah, Allah ya faɗa ka faɗa, kana so sai ka kare shi? To duk wanda ba za ka iya kare shi ba a gaban Allah, in yi abin da ba daidai ba, kakka ce sai ka ba shi kariya a duniya. Wallahi kakka yi haka. Hukumar soji ta sani ba mu da wani abu a ƙasar nan yanzu da ya wuce ƙasar nan ta zauna lafiya. Sannan kuma duk wani wanda ke ƙasar nan, wanda ke harkar tsaro, ya san gudunmawar da muke bayarwa don ƙasar nan ta zauna lafiya. Kuma an sha yi masu kansa sojojin abin da ba daidai ba, mu fito mu ce nan gurin ba a yi musu adalci ba, ba daidai ba ne. To kun da ko satin da ya wuce bidiyon da aka zo aka yada aka ce sojojin Faransa sun shigo Najeriya, ba mu zo mun yi bayani ba, mun ce ƙarya ne saboda hujja da dalili. To yadda in an musu ba daidai ba muke cewa ba daidai ba ne, kuma muna ba da gudunmawa don ƙasar nan ta zauna lafiya, sannan kuma muna cewa a taimake su da addu'a. To ya kamata su dinga jin tsoron Allah shugabanninsu, sanda duk ta bayyana an yi abin da ba daidai ba, su kuma su karɓi cewa ba daidai ba ne, don ba mala'iku ba ne ko ba annabawa ba ne. Dole a samu kuskure cikin aikin, amma ba zai yiwu ba a zo a irin wannan abin, abin da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Gwamnan jiha ya je, sanata ya zo ya tsaya kan mutane, jama'ar gari su taru, sana a ce wai Lakurawa aka jefa ma bam, wai ba mutanen gari aka kashe ba. To daga nan za ku fahimci haɗarin da muke ciki da sunan wannan yaƙin. In aka ce kawai sai ta hanyar yaƙi, na rantse maka da Allah mutanen da za su mutu da sunan wannan abu. Wannan fa abu ne da gwamnan jiha ya sani, ga mutane sun sani, amma an yi dinan an ce ba a yi ba. Dan Allah ya kuke tsammanin raguwar mutanen da za a kashe ta irin wannan hanya, a jefa musu bom inda ba wanda ya san ma an jefa musu, ko ba wanda zai iya bibiyan haƙƙinsu? Dan Allah me kuke tunani? Me kuke tunanin zai faru? Saboda haka muna kira zuwa ga hukumar soji su ji tsoron Allah. Yau ba mala'iku ba ne ku, ba annabawa ba ne. A cikin aikin ku na mutane dole a samu kuskure. Sanda duk ta bayyana an kuskure, an jefa bam, ka je firar da aka a BBC za ka tausaya wa mutane yadda abin ya faru. Suka ce bam na farko da ya faɗo, lokacin da suka je don su kai wa mutane gudunmawa, jirgin ya sake dawowa. Kuma gashi abu an yi, gagarin da ya faru, mutane sun zo, makota daga ko'ina an zo an wa mutane sallah. Sannan kuma zo a ce wai Lakurawa aka kashe. Kenan da irin wannan hanyar fa ku gane an kashe mutane da yawa a ƙasar nan da sunan 'yan ta'adda, kuma wallahi ba 'yan ta'adda ba ne. Tun da galibi abin da muka fi dogara da shi kawai da mun ga an nuna mana hotuna da bidiyo da an kakara wa mutum magana, an ce ko da shi ɓangare ɗaya aka ji ba ɗaya ɓangare ba, kawai abin da za mu dame hukunci shine kai an kama wa, an kama 'yan ta'adda. Mu wallahi wannan shine kiran da za mu. Da haka wanda suke matsawa cewa kawai sai dai a ɗauki yaƙi, to suna ganin yadda kuma natijar yaƙin yake ainihin wato faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ni wannan shine saƙona na farko kafin mu fara karatu. Wayanda suka mutu Allah ya ji kansu. Su kuma ita gwamnatin jihar Sokoto Allah ya bata ikon yin abin da ya dace dangane da bibiyan haƙoƙin wayannan bayan Allah, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi sanda abin ya faru, ya tsaya ya yi abin da ya dace. Kuma alƙawuran da aka ɗauka na cewa za a gina garin, mutum ya je ya gani zai ga wayannan alƙawura ana nan kan cika waɗannan alƙawuran. Duk wanda ya san garin Tudun Biri yadda abin ya faru da zuwa yanzu yadda aka gina garin, ya san cewa gwamnatin jihar Kaduna ta yi ƙoƙari dangane da alƙawuran da aka ɗauka na gina garin da yawa garin hanyoyi da kaza da kaza da kaza. Allah ya sa mu dace. Mu je littafi.